Turkashi rahotanni da ɗumi su da muke ɗauke da su a yanzu haka a yau ranar 7 ga watan 1 shekarar 2024, a ranar Lahadin da muke ciki a yau ɗinnan daga jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, a yanzu haka 'yan kasuwar Maraɗi ne ke tura wani saƙonsu dangane da ziyarar da gwamnan jihar ya kai domin kashe wata wuta da ta taso a yanzu haka. Haka zalika za ku ji wani batu da yake tasowa a ƙasar Faransa yayin da Macron ke ƙara jefa ƙasar cikin bala'i sakamakon tattalin arzikinsu da yake ƙara karewa, duk dai a sanadin daina ɗebewa jamhuriyar Nijar arzikin da suka yi. Macron ya fara karɓar zage-zage da kuma ƙorafe-ƙorafe, har ta kai da ya ƙara wa kansa matakan tsaro domin gujewa afkuwar wani abu daga 'yan ƙasar. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum ya jama'a jihar Maradi, jiha mai albarka, jiha 'yan kasuwa. Domin alhamdulillahi za mu ce mun gode ma Allah, inda ɗazu-ɗazun nan gwamnan jihar Maradi, gwamna mai albarka, gwamna mai kishin talakan shi, gwamna mai son talakan shi, gwamna wanda bai son kukan talakan shi, ya kira mu baki ɗayan mu 'yan kasuwa, inda muka zo muka zanna da maye-mayan shugabanninmu. Sannan kuma akwai maye-mayan shugabanninmu na 'yan kasuwa na cikin garin nan, irin su Baba Alhaji Umar Gago, irin su Baba na Sale, irin su Baba Yahaya Kashe, irin su Sani Bala, irin su kai dide da sauransu da DR. Dukkanmu ya tara mu baki ɗaya, kowa ya gayi irin bayanan shi, wanda ya saurare mu baki ɗaya, ya shiga tsakaninmu, wanda yake son kwanciya hankalinmu baki ɗaya, wanda ya ce to insha Allahu zai shiga tsakaninmu. Domin gwamnan jihar Maradi, gwamna mai kishin talakan shi, ya ɗauke nauyin komi, inda ya ce zai sa maslaha tsakaninmu da 'yan kasuwa ɗin da duwane, irin rashin jituwa dai da muka samu kenan. Insha Allah ya ce za a kawo maslaha bisa kan wannan abu, kuma inda kowa baki ɗayanmu insha Allahu za a samu a tattauna tsakaninsu, za a samu a rage komi. Yanzu yana hannun gwamna, muna jira abin da za mu gani bisa kan bayanin da dai gwamna ya mamu, kuma da irin tattaunawa da muka ya shiga tsakani. To insha Allahu mun tabbatar da cewa gwamna zai shiga tsakaninmu, kuma insha Allahu nan da ɗan lokaci kaɗan kowa zai ji abin da ke daidai, zai ji abin da zai mai daɗi, kuma insha Allahu kasuwanci zai ci gaba, kuma komi zai ci gaba kenan. Insha Allahu a dakata da duka waɗannan bokal-bokal da ake turawa da bisa kan zancen wajen alkunuta da za a yi, domin gwamna ya shiga tsakani bisa kan duka waɗannan abubuwa. Insha Allahu an samu maslaha. Yanzu muna jiran yanda za a yi. Insha Allahu gwamna zai ɗan hito mu da bayanai da za mu samu nan da ɗan lokaci kaɗan, kuma insha Allahu za mu samu maslaha, za mu samu magana mai daɗi mai alheri, saboda gwamna ya riga ya shiga tsakani, ya ce insha Allahu komi ya zo ƙarshe, ya kashe wannan wuta kenan. Yanzu muna jira daga gare su.
To jama'a, salamu alaikum. To jama'a, mutanen ku dai ƙasar Faransa an ƙara faɗowa ƙasa warwas. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ƙara ƙarfafa matakan tsaro, iya matakan tsaro. Sakamakon yana fuskantar barazana idan zai fita a ƙasar shi daga gari zuwa gari, koko daga unguwa zuwa unguwa, koko daga taro zuwa taro, yana fuskantar barazana ta zagi da jifa da tsangwama. Akan wannan ya ƙara ebo bataliya ta tsaro ya linka ta sama ga wadda yake ba kan shi a da. Sakamakon 'yan ƙasar shi suna nan zamna a gida, kamfaninnika suna dab da 1000, an kulle, mutane ba su da aikin yi. Wato shi yasa idan ya fito suke jijjifa shi, suke zazzagin shi. Saboda haka nan ya ga rayuwar shi tana cikin garari, shine ya ƙara matakan tsaro. To wallahi ku sani cewa wannan somun taɓi kuka gani.
Ba dai kun zo kun sace mana dukiya a shekara 60 ba, kuka turo mana 'yan ta'adda na sojojinku da sunan tsaro suka yi shekara 13 suna kashe mu ba dare ba rana. To wallahi wannan kaɗan ko gani. Yanda kuka ga kun fara a haka, a haka za ku yi ta yin ƙasa dawun dawun har Allah ya hallaka ku. Wato da wannan muga cewa kuka hiddo wasu ƙwararru naku mutum 30 kuka ayyana su, kuka ce sun ƙware a wurin su juya ma duniya akala ta siyasa. Wato su ne kuka ce za ku yi amfani da su, wato ku ɗauko su ku rugo musu Afirka. Afirka ma kasatan Nijar da Najeriya, su zo su zamana da shugabanninmu, wato a canza sabuwar strategy ta siyasa. Ku juya hankalin shugabanninmu, wato a koma da. Yanzu kun yarda an kore ku, kun koru, kun yarda ba za a yi mu'amala da ku ba. To amma yanzu ga ƙwararrun ku yanzu kun turo wanda za su zo su juyan mu da shugabanninmu da hankali. A koma ana bin ku, ana muku biyayya, ana mu'amala da ku, wato a ɓoye. To wallahi ƙarya kuke. Ba magana ku ce kun ɗauki mutum 30 ba. Idan kuna so ku ɗauki mutum miliyon ko ku ɗauki mutane dubunnai, tsirara muke kallon ku. Ku yi shekara 40 ko ku yi shekara 1000 kuna karatu na makirci. Wallahi azim mu ɗauko ayar da bata wuce minti 1 ba, mu ɗauko hadisin da bai wuce segon 30 ba, mu kalle ku a tsirara. Wannan yaudara idan za ku yin ta, to ku yi makahiran 'yan uwanku. Amma wallahi mu musulmai muna da tabarau da muke da shi na addini, wanda duk ku gama fitsara ku, ku gama kewaye kewayenku, mu ɗauko hadisin sakan 20, mu ɗauko ayar da bata wuce sakan 10 ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu kalle ku a tsirara. 'Yan ƙasar ku ne ba su da jure talauci, saboda ba su tashi a ciki ba, ba su san shi ba. Amma mu ku da kuka jewa mu, kun koya mana wani karatu. Da wannan ne da kuka samu takunkumi kuka ce ba za mu iya sati 2 ba, saboda ku kun san yadda kuke ji rayuwarku idan kuna da talauci. To wallahi ku sani, rayuwarmu gabaki ɗaya mun riga mun sadaukar da ita, mun riga mun rungumi transformer na imani, cewa ko mu mutu ko mu rayu mun san akwai Allah. Sakamakon ku idan babu dukiya ko idan babu jin daɗi, wato sai cire bindigogi, sai halba-halba, sai kashe-kashe. To kun tafi kenan, abadan ba za ku taɓa dawowa ba. Kuma muna nan muna ankara da ku. Ba maganar mutum 30 ba, in kuna son ku turo mutum 1000, wallahi kar muke kallon ku. Maciyatan banza, maciyatan wuhi. Ubangiji Allah ya ƙara dammar al'amarin ku tun daga ku har karnukan ku.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya kawo ƙarshen munafukai da azzaluman ƙasar Faransa tare da 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar masu goyawa ƙasar Faransa baya da kuma karnukan farautar Turawa, musamman ma ECOWAS da suke ƙaƙaba takunkumi, suka ƙi amincewa da cire takunkumin har zuwa yanzu halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar. Sai dai abin farin ciki da murna a jamhuriyar Nijar ɗin dai lamura na sake ci gaba yayin da al'umma ke ƙara bayyana farin cikin su da jin daɗin su da addu'o'i na musamman ga Janar Abdurrahmani Tchiani. Saɓanin kuma a ƙasar Faransan yadda al'umma suka fara shan wahala da kuma zage-zage da yin abubuwa na daban, har ta kai da Macron ya ƙara wa kansa matakan tsaro duba ga tattalin arzikin ƙasar Faransa ya fara rushewa. Dama dai arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar shine yake ƙara ƙarfi wajen riƙe tattalin arzikin ƙasar Faransan, sai gashi kuma a yanzu lamura dai na ƙara rincaɓewa. To tun a fari dai mai sauraro ka ji saƙon 'yan kasuwan Maraɗi daga jamhuriyar Nijar kan wata wuta da ta sake kunnowa a kasuwancin Maraɗin yayin da gwamnan jihar ya ziyarce su kuma aka zauna a kan teburin sulhu. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ƙara tsarewa, ya ƙara kiyayewa, ya shiga lamarin jamhuriyar Nijar da ma al'umman musulmai baki ɗaya na kafatanin duniya baki ɗaya.
Allah kuma ya kawo mana ƙarshen dukkan shugabanni azzalumai, macuta, mayaudara, ya kuma ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙarfafa dukkan wani mai son ci gaban ƙasarsa ta hanyar adalci da kuma jin ƙai. Ya Rabbi ya Rahimu ya Maliku ya Quddusu ya Assalamu ya Almuminu ya Almuhaiminu, Allah muna tawassuli da kyawawan sunayenka nagartattu daɗaɗa wanda babu kamar su, ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Ya Rabbi ya Rahimu, Allah ka iya mana, Allah ba za mu iya ba. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan hali ko kuma ibtila'i da ake ciki. Fatan mu dai Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari, ya kuma kawo ƙarshen dukkan wasu al'amura na daban da ba za su bari a ji daɗin rayuwa ba. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.